Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Za ta yi magana ya saka hannu ya ɓalli bakinta, sai da ta ɗan yi ƙara. Ya ce, mafari kenan, wannan har in dai ba za ki yi hankali ba. Riƙe bakinta ta yi tana tsoron ta ƙara faɗin wani abin ya yi mata wanda ya fi haka. Shi kuwa Jamilu, shiru ya yi, driving kawai yake yi, duk abin da suke yi yana jin su. Ransa yana yi masa suya. Ya rasa sai yaushe Husna za ta samu kulawa wajen mahaifiyarta. Ya rasa Aisha wace irin uwa ce mai nuna bambanci tsakanin yaranta. Shi kam Allah ya gani yanzu ya fi son Husna saboda irin tarin tausayinta da ke cikin ransa. Wani huci ya furzar mai ɗumin gaske, wai Husna da bata fi 8 years ba amma ta san ƙunci, ta san kukan zuciya, ta san ta ɓoye damuwa cikin ranta, ta san ɓoye kanta ta yi kuka. Lallai duniya tana da abin mamaki, duniya tana da sauyi kala-kala. Shi kan yanzu Allah ya gani, ya yi iya ƙoƙarinsa a kan anti, ta ƙi sauyawa. Shi kam zai zuba mata idanuwa ne har sai ta gaji don kanta ta bar abin da take yi. Sai yaushe to? Ɗaya zuciyar ta tambaye shi, ganin bai da amsar wannan tambayar sannan bai da wanda zai amsa masa. Ya sanya shi kawar da tunanin kawai ya ci gaba da driving. Daidai school ɗinsu Mami ya zo ya ja ya tsaya, ya juyo ya ce, fice min a mota. Sannan ki samu mai dawo da ke, mara kunya. Ganin yadda ran mahaifinta ya ɓaci ya sanya ta ficewa da sauri ta shige ciki. Ƙarasawa ya yi da Faruk da Husna tasu school ɗin, ya ciro wata 'yar bottle da ruwa a ciki ya miƙa wa Husna. Ya ce, ga shi, idan kin je ki ba wa ummanku a baki ta sha. Ban yarda ki bayar hannun kowa ba. Karɓa ta yi haɗe da faɗin, bye bye yaya. Bye my Husna, sai an tashi lafiya. Sannan ya dubi Faruk ya ce, a yi karatu da kyau ka ji? Gyaɗa masa kai Faruk ya haɗe da faɗin, insha Allah. Yana faɗa ya fita ya kama hannun Husna suka shige school ɗin. Hajiya Suwaiba ce zaune a falo ta ƙura wa yaronta idanuwa. Kawar da idanuwanta ta yi haɗe da ɗan ƙaramin tsaki sannan ta ce, ni kam Anas na yi maka magana har na gaji. Ban san yaushe ka dawo haka ba wallahi. Sam ban san yaushe ka dawo mara jin magana ba. Zan hana daɗin yara ya kai ka ƙasar wajen da kake son zuwa karatu. Sai na ga yadda za ka yi tunda kai ba ka jin magana. Tunda take magana bai ɗago kansa ba, yana wasa da waya. Sai da ya ji ta yi magana akan za ta sanya a hana shi fita ƙasar waje. Ɗagowa ya yi daga zaunen da yake, zaro idonsa ya sai kuma ya koma ya zauna ya fuskar tausayi. Ya ce, haba Mommy, don Allah ni kam idan kika saka aka hana ni zuwa ban san yadda zan yi ba gaskiya. A kan me to? Yatsunta biyar ta ware a kansa. Ta dunƙule shi haɗe da faɗin, ungo naka. Na ce ungo naka. Ba ka ma san a kan mene ne ba Anas? Anas, wallahi ka kiyayi ɓacin raina, mara jin magana kawai. Tashi ka bani waje ma tun kafin na buge ka ta gefe. Tashi ya yi yana tafiya yana ƙunƙuni, girgiza kai ta yi sannan ta ce, Allah ya shirya ka. Ya fita bai fi da 2 minutes ba sai ga shi ya shigo da sallama, amsawa ta yi ta ɗago tana duban sa. Mai martaba ne ya shigo biye da shi a baya, kan kujera ya zauna, shi kuma Anas ya zauna a ƙasa kusa da mahaifiyarsa. Kallon mai martaba ta yi sannan ta ce, daɗin yara, sannu da gida. Cikin fara'a ya amsa mata da yauwa, sannu momin yara. Sannan ya ɗaura da cewa, wai ni me ya faru ne? Yaronki ya kawo min ƙararki fa. Me kika yi masa? Taɓe baki ta tana ƙoƙarin kamo kunnen Anas, gocewa yana faɗin, Daddy ka gani ko? Na gani son, rabu da ita. Za mu rama. Kallon Hajiya Suwaiba yana faɗin, wai me yaron nan ya yi ne? Harara ta wurga wa Anas harara, sannan ta ce, wallahi daɗin yara, na fi 2 years ina faɗa masa ya je ya duba Asma'u a school. Ya san ‘'yar uwar shi ita ma ta san shi tun yanzu. Amma ya ƙi zuwa. Na yi faɗan har na gaji. Wallahi Anas baya ji. Idan ana haka yaushe za a yi zumunci kenan? Shi ya sa na ce zan faɗa maka kawai a fasa kai shi ƙasar wajen. Idan ya gama secondary ɗinsa ya zauna ya yi karatu a nan. Idan Anas ne.
Idon Anas ne ya fara rarrabewa kamar mai shirin fashewa da kuka. Mai martaba ya ƙunshe dariya ya dubi Anas ya ce, "Ai ashe haka ne? Ai kuwa da na san akan haka mominka take yi maka faɗa, to da ban zo ba, don ba za ni ƙaraso ba ma." Duban Hajiya Suwaiba ya ce, "Yanzu zancen da kika yi shi za a bi, na fasa kai shi, tunda ba zai ji maganar mu ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah Daddy ka yi haƙuri, ba zan yi ba." Daddy ya faɗa, har sai ka faɗa min dalilin da ya sanya ka ƙi zuwa. Shiru Anas ya yi yana sosa kai, mai martaba ya ce, "Uhum, ina jin ka fa." Da ƙyar ya buɗi baki ya ce, "Ni Daddy ba na so na je ne, kuma friend ɗina su yi zaton budurwata ce shi ya sa." Dariya Daddy ya sanya, ita kuma Mommy ta ce, "Ba ka so ka je friend ɗinka su yi zaton budurwarka ce, ko kuma ba ka so ‘yan matanka su gan ka da ita su ce budurwarka ce?" Shiru ya yi yana rarraba idanuwa, Daddy ne ya ce, "To kai Anas banda abinka, ta yaya za a gan ka da yarinyar da bata fi 8 years ba a ce budurwarka ce? Ai sai dai a ce ƙanwarka ce." Zaro idanuwansa ya ce, "8 years fa ka ce Daddy?" Ɗaga masa kai ya yi alamun i. Ɗan guntun tsaki ya ja ya ce, "Shi ne ma nake damun kaina." Miƙewa yana faɗin, "Gobe da sassafe zan je na neme ta. Ai Mommy tun da wuri da kin ce min ƙaramar yarinya ce ma ai da ba a kai ga haka ba." Tashi ya yi ya fice, Mommy ta bi shi da baki a sake, shi kuma daddynsa sai kawai ya girgiza kai. Washegari Anas yana zaune yana wasa da waya a cikin class. Zaman da aka yi gefensa ne ya sanya ya ɗago ya dubi wanda ya zauna. Ya ce, "Faruk, yau ya aka yi kai late haka?" Faruk na ajiye jakarsa ya ce, "Ka bari kawai Anas, yau sai a hankali ne." Wayar Faruk ya fauce ya maida ya ajiye a gefe ya ce, "Karatu ka zo yi ko game?" Ba tare da damuwa a fuskar Anas ba ya ce, "Duka biyun." Sai kawai Faruk ya girgiza kai, bai ƙara cewa komai ba. Ana break Anas ya dubi Faruk ya ce, "Faruk, don Allah zo ka raka ni na duba wata cousin sister na. Mommy ta dame ni wai sai dai na je na ringa duba ta." Harara Faruk ya sake maka masa ya ce, "Wa za ka mayar shashasha kai kam, ai cousin sisters ɗinka sun fi 20 a nan school ɗin." Anas ne ya sha kunu ya ce, "Kai ba na son iskanci fa. Wallahi wannan da gaske nake yi." Dariya Faruk ya yi sannan ya ce, "A to, daɗin can ƙarya kake yi?" Tsaki Anas ya ja sannan ya ce, "Ka gan ka ko? Wannan fa ƙaramar yarinya ce ma." Faruk ya ce, "Ko ma dai mene ne ni dai ba na zuwa." Faruk ya ba shi amsa. Jansa Anas yake yi ya ce, "Ai kuwa Allah sai ka je." Faruk kamar zai yi kuka ya bi shi a baya. Class ɗin su Husna Faruk ya ga an nufa, ya dubi Anas ya ce, "Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka, ni ma ina da shirin duba tawa sister ɗin da sai na koma." Shi dai Anas bai ce komai ba don ya san halin Faruk zai iya komawa ɗin. Suna shiga Anas ya ja ya tsaya yana duban Faruk ya ce, "Faruk, ni fa ban san ta a fuska ba." Ɗaga kafaɗa Faruk ya sannan ya ce, "Kai kuma ka sani." Ya wuce kai tsaye layin su Husna, ita da baby sister suke zaune. Zama ya yi saman desk ɗin, Husna ta ɗago ta dube shi tana faɗin, "La yaya Umar." Baby sister ce ta gaishe shi ta ce, "Yaya Umar ina kwana?" "Lafiya ƙalau baby sis, ba ku fita wajen yin breakfast ba ne?" Baby sis na ne ta ce Husna. Husna ta ce ba ta jin yunwa ne shi ya sa. Kallonsa ya maida wajen Husna ya ce, "Asma'u, mai kika ci da za ki ce ba kya jin yunwa? Kina so mu ɓata ne?" Da sauri Husna ta girgiza kai ya ce, "To tashi mu je ku yi breakfast idan ba kya so mu ɓata." Miƙewa suka yi a lokacin da Anas yake nufo su, ya dubi Faruk yake cewa, "Kai ka ga zo mu tafi da Allah, ni ban san ta ba." Faruk ne ya ce, "To ga sisters ɗina sai ka tambaye su sunanta, hala sun sani." Kallon sa ya sannan ya kalli Faruk ya ce, "Bar shi kawai mu tafi, na fasa. Ka tafi kai ɗaya, ni kam sai na kai su sun ci abinci." Tsaki Anas ya ja ya bi shi a baya suka tafi. Bayan an tashi kuwa Faruk ya bi bus, Husna kuma ta bi su baby sis suka tafi. Jamilu ne kwance kan kujera ya miƙe ƙafafuwansa, da alamu bacci ne mai nauyi yake son ɗaukansa. Anty ce ta fito ta zauna kujerar ɗayar gefensa tana shafa cikinta wanda ya girma sosai ta ce, "Yaya, lokacin ɗauko mami a makaranta fa ya yi." Shiru ya yi mata kamar bai ji ta ba, kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, tun dawowarka fa nake yi maka magana amma baka kula ni ba. Wani laifin ne maka?" Buɗe idanuwansa ya yi rinannu wanda bacci ne fal a cikinsu ya ce, "Aisha, don Allah ki rabu da ni, bacci nake ji."
Yana faɗin haka ya koma ya kwanta. Sakin baki tai ta ce, "Yaya, yanzun fa 1:20. Yanzun fa 1:20 fa, Mami tun ƙarfe 1 ake tashin su. Yanzu haka lokacin ɗauko ta ya wuce." Buɗe idonsa ya ce, "Ba zan je ɗauko ta ba sai ƙarfe 3. Idan kuma kika ƙara wata magana a can zan bar ta. Gabaki ɗaya sai na ƙi zuwa. Idan ya so sai ki fita da wannan ƙaton cikin naki ki je ki ɗauko ta." Ya faɗa yana nuna cikinta sannan ya juya ya koma baccinsa. Shiru ta yi. Ba ta ƙara cewa komai ba don ta san tsaf zai rina don ta ga ransa a ɓace yake. Tashi ta ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta ƙirar Nokia mai touch. Ta yi dialing number ɗin Suhailat, bugu biyu ta ɗauka, sallama ta yi, anti ta amsa. Farawa ta da tambayar ta, ta ce, "Suhailat, kina ina ne?" "Ina cikin school." Anti ta ba ta amsa, "Kin gama lecture ne?" "A'a, ban gama ba, sai ƙarfe 2 zan shiga." Suhaila ta faɗa. "Don Allah Suhailat, yi haƙuri kafin ƙarfe 2n ki fita school ɗin su Mami ki ɗauko ta, kin ji?" "To," Suhailat ta ce sannan ta kashe wayar. A lokacin ta nufi makarantarsu ta je ta ɗauko ta. Ƙofar gida ta ajiye ta, ko shiga ba ta yi ba ta juya. Mami har ta shiga da ƙunƙuni ta ga mahaifinta a kwance ya sanya. Ta ja bakinta ta yi shiru, ta san zai iya dukanta. Cire mata uniform anti ta sannan ta zauna tana cin abinci. Tana gamawa bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa Jamilu ba shi ya farka ba sai da aka kira sallar la'asar. Tashi yayi ya ga Mami tana bacci. Da haka ya wuce masallaci kawai abinsa. Sai bayan ya dawo yake tambayar anti waye ya dawo da Mami. Suhailat kawai abin da ta faɗa kenan. Ya nemi waje ya zauna, ta kawo masa abinci ta zauna gefensa, yana cikin cin abincin ne. Anti ta maida hankalinta gare shi ta ce, "Ni kam yaya, wai yaushe za ka canza wa Mami ita ma makaranta?" "Kamar yaya?" ya tambaya. "Ina nufin yaushe za ka sanya ta makarantar su Husna?" Kallonta ya tsaya yana yi ya ce, "Ban gane yaushe zan sanya ta makarantar su Husna ba, me kike nufi?" Kai tsaye ta ce, "Ina nufin ita ma ka kai ta makaranta mai tsada mana." Ya fi 5 minutes bai ce komai ba, da ƙyar ya iya faɗin, "Aisha, kin canza. Duk wasu halin da kike ɗaukowa yanzu daban, ban san ki da su ba. Ni kam ta nawa wajen ba zan ce kina yi min wani abu ba. Don in na yi haka na faɗi son raina, sannan kuma na yi butulci, sai dai tsakaninki da yaranki akwai gyara a al'amarin. Na rasa wace irin uwa ce ke da za ki dinga fifita yaranki ƙiri-ƙiri kike nuna ba kya son Husna. Kuma jininki ce, ke kika haife ta. Na roƙe ki don girman Allah ki yi wa yarinyar nan sassauci. Kulawarki kawai take buƙata don Allah." Shiru ta yi kafin nan ta ce, "Yanzun yaya me na faɗa na bambanci a nan? Ni fa kawai ina nema wa Mami haƙƙinta ne kamar yadda ita ma Husna aka yi mata. Ban ga dalilin da zai sa a bambanta musu makaranta ba, karatun Mami shi ma yana da amfani ai." Kallonta Jamilu yake yi, ya ja numfashi ya ce, "Ni dai a ganina iya ƙoƙari na yi shi wajen sanya Mami makaranta mai tsada. Idan ba ki sani ba ki sani, albashi ne nake rabawa kashi biyu na biya mata da rabi. Na yi ƙoƙarin ciyar da ku da kuma shayar da ku da sauran abin. Ba na tunanin kaina, kullum burina na faranta miki ke da 'ya'yanki. Yanzu a ina kike kallon zan samu kuɗin biya wa Mami wannan makarantar? Aisha, sai dai idan zan ajiye aikina na koma fashi da makami." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai na san ba ka da kuɗin, amma ai sai ka faɗa musu wanda suka sanya Husna, ita ma su saka ta." "Ba zan faɗa ba," cewar Jamilu. "Ban iya roƙo da maula ba, kuma a kanki ba zan koya ba. Ba ni na faɗa musu su sanya Husna ba. Su suka yi ra'ayin kansu suka sanya ta, don haka idan makarantar da na sanya Mami ba ta yi miki ba, za ki iya fita neman kuɗi ki sanya ta a wata. Amma ina so ki sani, albashina na 5 months ba zai iya biyan kuɗin makarantar Husna ba." Anti gabaki ɗaya ranta ya ɓaci ta ce, "Shi kenan yaya, Allah ya ba wa kowacce sa'a a cikinsu, amma ina so ka sani insha Allahu ita wacce ta yi makarantar marar tsadar sai ta fi wacce ta yi mai tsada ilimi. Insha Allahu, don ko yanzu ka fara gani Mami ta fi Husna ilimi nesa ba kusa ba." Jamilu bai jira ta ƙarasa maganar da take yi ba ya tashi ya fice ya bar ta a wajen zaune. Sai bayan fitarsa ne ta ga rashin dacewar abin da ta yi. Lallai ba ta kyauta ba, bai kamata ta faɗi haka ba. Duk rintsi duka yaranta ne, kuma a ciki ba ta san karatun waye zai taimake ta ba.
Kamar yadda suka saba, bayan Husna ta gama ba wa Ummi abincin, ta ɗauko ruwan da mahaifinta ya umarce ta ta ba ta. Ta ɗauko cup ta tiltile shi ciki ta ba wa Ummi a baki. Kamar ko da yaushe ba ta bar gidan ba sai dare, da ke yanzu tare suke zuwa Islamiyya da baby sis. Sai sun dawo ake mai da ita. Da daddare kusan ƙarfe 10 Jamilu ya shigo ɗakinta da sallama tana daga zaune. Baby sis tana gefenta tana bacci. Amsa sallamar ta yi haɗe da nemo murmushi ta ɗaura a kan fuskarta, a haka ya shigo ya zuba masa idanuwa. Kimanin 2 weeks kenan ba ta sanya shi a idanuwanta ba. A bakin ƙofa ya tsaya ya fara kakkare hancinsa. Kamar wanda yake kan ƙaya ya ce, ya jikin, da sauƙi? Ta amsa. Ya sanya kai zai fice ta kira sunansa. Abban Abdul. Cak ya tsaya ya juyo yana duban ta. Haɗiye wani miyau ta yi kafin nan ta ce, Abban Abdul, magana nake son yi da kai. Yana karkaɗa ƙafa ya ce, ina ji, ki yi sauri, ba zai yiwu in tsaya ba. Kallonta ya yi ya ce, to shi kenan, ban shirya zama cikin wannan ɗakin warin ba ya kashe ni. Duk ran da kika fito waje ma yi shi. Har ya juya zai tafi, Ummi ta yi saurin katse shi da faɗin, so nake yi Hafiza ta bar gidan nan ta koma gidansu. Don zamanta a nan yana haddasa min baƙin ciki. Juyowa yana duban ta da ban mamaki ya ce, lallai Safiya kin cika ɗan adam butulu, marar gode wa Ubangiji. Har za ki buɗe baki ki ce Hafiza ta bar gidan nan bayan zaman da ta yi na 5 years tana ɗawainiya da ke da yaranki? Waye zai iya wannan ɗawainiyar da ke? To bari na faɗa miki ki sani, zaman Hafiza ya kusa ɗorewa a gidan nan na har abada. Ta zama kamar yadda kike da iko da gidan ita ma tana da shi. Ke tsaya ma tukunna, ke ba ki san yanzu Hafiza ta fi ki amfani cikin gidan nan ba? Idanuwa Ummi ta firfito da su ta ce, me kake nufi da hakan? Me kake nufi da hakan da ka faɗa kenan? Abin da kika ji shi nake nufi. Yana faɗin haka ya sanya kai ya fice. Kuka sosai Ummi take yi tana faɗin ta jawo wa kanta. Kukan da ya fara haifar mata da ciwon kai. Baby sis da tun ɗazun tana jin kukanta kamar cikin mafarki har ta farka ta ga Umminta ke kuka sosai. Yau kam babu halin ɓoye kukan, a fili take yin sa ko za ta samu sassauci cikin ranta. Da gudu baby sis ta tashi ta nufi ɗakin brother ɗinta, tun daga bakin ƙofa take ƙwala masa kira. Tashi ya yi da sauri ya buɗe ƙofa, ganin baby sis ya sanya a rikice yake tambayar ta, menene, mai ya faru? Ɗaki kawai take nuna masa tana faɗin, Ummi, Ummi, tana kuka. Bai jira ta ba ya fice da sauri ya nufi ɗakin umminsa. Kuka ya samu tana yi sosai, kusa da ita ya ƙarasa yana riƙo hannunta. Yana tambayar Ummi, lafiya, me ya faru? Ummi, don Allah ki daina kuka, ki faɗa min me ya faru. Idanuwanta da suka rine suka yi jajir ta dubi Abdul da su ta ce, Abdul, na tuba. Tun farko sai da ka hana ni zaman Hafiza a gidan nan. Na tuba, ka fidda min ita a gidan nan, wallahi za ta kashe min aurena ne. Ban da uwa, ban da uba, ban san waye zai karɓe ni a yanda nake hakan nan ba. Rufe bakinta Abdul ya sannan ya ce, Ummi, ki yi haƙuri ki nutsu ki faɗa min me ta yi miki. Cikin muryar kuka mai ban tausayi ta ce, Abdul, abbanku aurenta zai yi, na shiga uku na. Bai aure ta ba ma yana yi. Bai aure ta ba ma ya canza a cikin gidan nan balle ya aure ta. Abdul, baby sis duka sanda hanjin cikinsu ya kaɗa ya ce, aure kuma Ummi? Ai Abdul yanzun nan ya faɗa min aurenta zai yi. Umminsa ya jawo jikinsa yana rarrashinta, lokaci ɗaya ta ji wani irin numfashi sai kuma idanuwanta suka hau ƙaƙƙafewa. Da sauri Abdul ya tashi ya nufi ɗakin mahaifinsa don ya faɗa masa. A falo kuwa Abban Abdul ne zaune kusa da Hafiza sai huci yake yi, ita kuma tana faɗin, haba Sadauki. Wannan ba halinka ba ne fushi da mace, ka rabu da ita, wallahi kishi ne kawai ya jawo hakan, amma kuma ni ma dai duk da haka ta bani mamaki yanda nake kula da ita, ai bai kamata ta tada hankalinta haka ba. Shi kuma kamar wani wawa ya biye mata yana faɗin, ni ma fa abin da na gani kenan. Babu yanda za a ce ke kina mata bauta ita kuma tana riƙe da ke cikin ranta, ai hakan ba mai kyau ba ne. Gaskiya Safiya ta bani mamaki. Ba ƙaramar butulu ba ce. Kai dai ka yi shiru. Ka ma daina tada hankalinka akan wannan abin ka ji. Komai ya kusan zuwa ƙarshe. Haka ne Hafiza, ni ma haka na ce. Gara kawai cikin week ɗin nan a yi sauri a ɗaura mana aure kowa ya huta. Tun kafin su Hajiya su ji.
Ta tashi hankalinta su hana. Abdul da ya shiga ɗakin mahaifinsa ya ga baya nan, sai ya nufi babban falo shi da Hafiza. Ya same su ya watsa mata wata mummunar harara. Ya nuna ta da yatsa ya ce, tashi ki fice ki bar gidan nan tun kafin na canza miki kamanni da duka. Abbansu ne ya tashi ya ce, Abdul, me kake faɗi haka? Mahaifiyarka ce fa. Wata tsawa ya daka wa abbansa ya ce, kada ka sake ka ƙara cewa mahaifiyata ce. Kuma yanzu yanzun nan za ta bar gidan nan. Duk wani abin da abban Abdul yake yi, yana mugun shakkar Abdul. Ita ma nan da nan jikinta ya hau rawa. Abdul ya ce, wallahi Abba ka sallame ta ko kuma na karya ta yanzun ta bar gidan nan. Shirin da abbansu ya yi ne ya sanya Abdul ya nufe ta da sauri. Abbansu ya bi shi ya riƙe, da ke yanzu Abdul da kaɗan abbansu ya fi shi tsayi, kuma yana da ƙarfi sosai. Zuciyar Hafiza ce ta fara bubbugawa, nan da nan ta fara zaro idanuwa tana faɗin, wallahi zan tafi, ka yi haƙuri, yanzu zan tafi. Tsayawa Abdul ya ce, ki tafi to, ki kwashi yaranki da kayayyakinki. Ba na so ki ƙara 10 minutes mai kyau a cikin gidan nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.